الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa fiskokinmu a cikin ɗakinsa mai girma, kuma muna roƙon Allah ya karɓi waɗannan ibada da muka yi. Muna yi ma mai martaba fatan alheri tare da addu'a, Allah ya ƙara lafiya ya kuma ja kwana, Allah ya haɗa maka kan al'ummarka, Ubangiji ya saukar da alheri da albarka a cikin wannan gari, kuma jiharmu da ƙasa gaba ɗaya. To alhamdulillahi, wannan zuwa kenan na biyu ne za mu ce, mun sha saka lokaci kamar za mu zo abu sai ya gagara. Kawai dai jiya sai muka ga mun ya kamata mu daure, inda wancan karon muka zo an buƙaci haka mu sake dawowa. To yau sai muka ga Lahadi ne kuma babu wani abu, gara mu kashe wani aiki da muke yi sai mu zo. Domin yanzu ba da mun zo nan ba muna da darasi a gida, wanda duk darasin da muke yi din shi mai martaba muna tura masa. Idan mun yi akwai littattafai da yawa da muke karantawa, amma duk abin da muka yi mukan tura. To alhamdulillah, abin da za mu yi magana ko jan hankali a kansa shine ahammiyatu birrul walidai, wato muhimmancin biyayya ga iyaye. Wala Allah wani zai yi mamaki me yasa muka saka wannan topic din. A ɗazu muke magana, mun je mitin na wata makaranta, nake ce musu duk abin da kuka ga Allah ya ce ɗa ya yi ma mahaifi, to ɗan ne yake da riba, ba ma mahaifin ba. Kada ka ji wai an ce ma ka yi ma iyaye biyayya, ka ɗauka yanzu kamar iyayen ne suke da cin riba, a kai ne ma kake da riba. Akwai wani abu da muke ta faɗansa kullum ko mutane suke ta faɗa, shine cewa za ka ga kowane mutum sai ya rinka cewa to Allah ya raba ku lafiya, ko wai mu samu dai a rabu lafiya. Da iyaye ne ake yin wannan magana. Kowa yana cewa Allah ya rasa a rabu lafiya. To kai fa a cikin wannan maganar da kake ta Allah ya sa a rabu lafiya, kai fata kake uban ya mutu ya barka, ko uwar ta mutu ta barka, shine an rabu lafiya. Ita kuma a lokacin da take renonka so take ka rayu, ba so take ka mutu. Haka uba lokacin da yake reno so yake a girmar da kai, amma ba wai ka mutu ba. Kai kuma yanzu duk inda ka ji kana magana da cewa to muna fata dai Allah ya raba mu da su lafiya, to shine kana fatan su mutu. In sun mutu an rabu lafiya, to shikenan kai sai ka ci gaba da rayuwa. To kaga kenan biyayyar da zaka musu wato ita ce ribarka a rayuwa. Kamar mace ce, mutane suna kallon cewa yi wa mai gidanta biyayya, sai ka ga mata da yawa suna ganin maza ba uba ba ne, ko? Namiji ai ba uba ba ne, don me sai an masa biyayya, amma tana yi ma wani mutum biyayya wanda baya amfana mata komai. Yanzu ko a ma'aikatu idan ka je, za a ga mace tana sunkuyawa tana yin ladabi wa oganta, amma me nauyinta ne ɗauka, inda za ta kwanta a asibiti ko wataƙila gaisuwa ba zai je ba.
Amma za ka ga mijinta shi ke da wannan ɗawainiyar. To amma shi kuma da wuya ta masa wannan ladabin, da wuya ka samu ta masa irin wannan ladabi ɗin da ake da buƙatar ta yi. So duk inda Allah ya ce a yi biyayya, to mai biyayyar shi ya fi amfana da wanda ake bi. Yani yanzu Allah ya ce mu yi masa biyayya, to mu ne za mu ci amfanin biyayyar, amma ba Allah ne yake cin amfanin biyayyar. Mu ne za mu amfana da biyayyar. To shi yasa muke son mu ja hankali, kuma sa'an nan ‘ya'ya da yawa ana cewa sun yi missing ko sun yi miss call. Wani yakan tashi ya bar garinsu zai tafi neman kuɗi, babu izinin iyayen, sai kaga an gama yawo an gama ba a samu arzikin ba saboda an bar arzikin a garinsu. A nan ya bar arzikin ya tafi, nan ya tafi neman sa kuma. Wani za ga ko kila ya ce maka ya tafi neman karatu, amma ya bar karatun a garinsu saboda a nan inda iyayen suke a nan ne, ya bar yardar ya tafi inda ba yardar. So shi yasa za ka ga duk ɗan da aka samu ya yi wa iyayensa biyayya, to za ka same shi a cikin abokansa daban yake, wajen arziki, wajen kwanciyar hankali, wajen sauƙin rayuwa, wajen samun yardar Ubangiji. Wanda ya saba ma iyayensa za ka same shi cikin kuncin rayuwa. Kuma ‘ya'yanmu na yau mafi rinjaye sun saba ma iyaye ne, shi yasa suka shiga wani irin hali na. Wannan yasa muke son saboda yadda muka samu kanmu, muke son kuma ‘ya'yanmu su samu kansu cikin yardar iyaye. Idan suka samu kansu cikin yardar iyaye, to duk abin da suke nema a rayuwa a nan za su samu. Ƙololuwa ma akwai abin da ba a iya sayansa, kuma in an ce ka fara nemansa baka san ta ina za ka fara ba, amma ta hanyar biyayya ga iyaye sai Allah ya maka wannan abu. Ba a kasa yardar Ubangiji a kasuwa a saya, ba kuma wani ɗaki daga cikin ɗakuna a duniya wanda za ka je ka buɗe sai ka samu yardar Allah a cike, an zuba ta kawai sai ka kwasa ka tafi yadda ka ga dama, yanzu ka ɗebi yardar Ubangiji. Amma a wajen biyayya ma iyaye ake samun yardar Allah, a wajen saba musu kuma ake samun fushin Ubangiji. Kuma duk wanda Allah ya fushi da shi, to kawai ya halaka, sai in ya tuba ya daina sannan zai samu mafita. Shi yasa za mu faɗi wasu abubuwa na hukuk da wasu abubuwa da ɗan adam yake samu dangane da muhimmancin biyayyarsa wato ga iyaye. So khususan wannan laccar ko wannan maganar muna yin ta ne kai tsaye da matasa, ba ma muna yi wa da iyaye ba, kai tsaye muke yin ta da matasa ne, saboda da yawa za ka samu suna saba ma iyaye. Amma kowa ya tsaya ya kalla ya yi tsammu, ba za ka san iyaye sun sha wahala a kanka ba, wataƙila sai ranar da ka haihu, kai aure ka haihu, sai ka ga ashe haka aka sha wahala a kanka, kuma ashe haka abin yake. Muna magana da wani a lokacin da ya yi aure, ya ce shi bai san yadda iyaye suke ba sai bayan da ya aure. Na ce ba za ka gane ba, sai ka yi wannan. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi yaron da suka haifa da shi da matar kwana suka yi, yaron yana kuka ba su yi bacci ba, shi yaron bai yi bacci ba. Ya ce sai da ya ji a ransa dama bai haifi yaron nan ba. Na ce to kaga kuma haka mahaifiyarka ta yi haƙuri da kai, kuma haka babanka ma ya haƙuri da kai. Bayan wannan kuma ya zo ya ci gaba da ciyar da kai. Balle ma uwa dukkan wani abu da ka sani sai ciki ya canza ta daga shi.
Ɗan adam yana son ya wanka da sabulu, ya saka, ya shafa mai. Uwa in ta ɗauki ciki ba ta son warin sabulu, shi ma tayar mata yake da amai. Ba ta son turare. Ɗan adam yana son ya ci abinci mai kyau da nama da waye. Ko lokacin da uwa saboda ciki da ta ɗauka ba ta son cin ma nama, a zo nama ma da shi kusa da ita ba ta so. Duk wani abu da ka sani na jikinta ya canza. Duk wani abu da ka sani wadda ake marmarinsa ya tafi, babu shi. Duk wani abun da yake ba da ƙarfin jiki babu shi, jikinta ya zama lako-lako. Sannan ga yawan amai, ga murɗar ciki, ga kasala, ga ɗaukan nauyi, ga zafin naƙuda, duk kai ake son ka rayu, ka fito duniya. In ka fito ka yi kuka, ka yi fitsari, ka yi bayan gida a kwashe, ka ɓata kayanka a wanke, ka jawo kayanta ka yi mata ɓarna. Babanka yana can yana neman ya za a yi mu samo maka abinci, ya za a yi a ma wando, ya za a yi a maka sutura, ya za a yi a maka kaciya, ya za a yi a saka ka a makaranta, ya za a yi ka ci abinci, ya za duk waɗannan mahaifi da mahaifiya su suke fama da shi. Kuma ga iyayenmu Allah ya yi su da tausayi. Wasu daga cikinmu za ka ga an kai su firamare, an ɗauki ɗawainiya, sun gama firamare, an kai su sakandare, sun gama ɗawainiya, ya gama sakandare, wasu ma akan yi dace an je jami'a, an yi karatu, an biya kuɗin makaranta, an maka hidima, an ɗinka maka sutura, an baka abinci, an yi maka komai, duka. Amma baka iya ɗauka wa mahaifinka bokitin ruwa. Bokitin ruwa wannan ba za ka iya ɗauka ka kai gidanku ba. Ka gani? A yi ƙoƙarin ka je sabis, ka dawo, a nema maka aiki, amma da za a biya ka albashi, wataƙila ba za ka ce wa mahaifinka an fara biyan ku ba. Balle ka taimake shi, balle ya tsammanin wani abu a wajenka. Bin mamaki za ka ga an zo da mutum bai da lafiya, ɗansa yake neman taimako a masallaci, babansu ba shi da lafiya. Wataƙila irin nan ma ana zuwa muku da shi. Amma za ka samu ɗan da yake neman taimako, a saya wa baban shi maganin 2,000 ko 1,000, yana aiki da waya ta 10,000. Ba zai iya sayar da ita a saya wa babansa magani ba. Amma wallahi babansa ya sayar da abin da ya fi waya, ya saya masa magani, ya saya masa abinci kuma sun cinye. To yanzu dan an ce ma ka bi iyayenka, sai ka tambayi dalili? Ai babu dalilin da zaka tambayi dalili. Iyaye dole a kyautata musu, shi yasa Allah ya ɗauki haƙƙinsu ya haɗa da nasa. Duk ayoyin da suka zo akan kyautata ma iyaye, in Allah ya faɗi nasa haƙƙin sai ya faɗi nasu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana wa wasayna al insana biwalidayhi ihsana. Za ka yi ta samun waɗannan cikin Alƙur'ani. La ce mun ba da umarni ‘ya'ya su taimaka su, wato su kyautata ma iyaye. Ubangiji ya ce in ma iyayenka ɗaya ne ya girma ya tsufa ko dukkan su biyu, kar ka yadda kai musu tsawa ko kunkuni ko gunaguni. Shi yasa za mu faɗi wasu haƙƙoƙi da suka rataya akan kowane yaro. Kuma wallahi in har kana da ikon sauke haƙƙoƙin nan baka sauke su ba saboda taurin kanka, kuma mahaifan sun buƙaci haka, kuma kana da yadda za a yi kai haka, kuma baka yi ba, To dole ka rubuta ka ajiye, sai ka yi rayuwa mai kunci. Dole sai Allah ya kuntata maka a rayuwa. Kuma in kai wasa, abin da duk kake nema yana da wahala ka cimma buri a kansa. Yana da wuya ka samu daɗin rayuwa. Yana da wuya ka samu yalwatar arziki. Yana kuma ma da wuya ka samu aljanna. Ita ce babbar hasara wacce in an yi ta, an yi ta kenan har abada. Muhimmanci na birrul walidain, malamai suka ce birrul walidain afdalu inda Allah min al-jihad. Yin biyayya ga iyaye, ka kyautata musu, shi yafi a gurin Allah sama da ka je jihadi. Mutane an karanta musu falalar jihadi, na san an karanta, da yawa sun san falalar jihadi, saboda ma Alkur'ani ƙarara ya fito ya ce, kada ku ce ma waɗanda suka mutu akan hanyar Allah amwatu, wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun. Ubangiji ya ce kada ku faɗa ma waɗanda aka kashe su a fagen jihadi cewa su matattu ne, tare da cewa kun binne gawawwakinsu. Allah ya ce rayayyu ne, ko ka gane rayuwarsu ko baka gane ba, shi Allah ya ce rayayyu ne, don dama ba kai ne da rai ba kuma baka san inda rai yake ba. Ko likita baya iya nuna inda rai yake a jikin ɗan adam. Saboda yanzu a likita zai iya gwada kai ce gurare kaza da kaza duk ya faɗe su, amma bai taɓa faɗan inda ina ne aka kunshe rai a cikin ɗan adam. Saboda rai min amrillah, lamari ne kawai na Allah, ba na kowa ba ne. To Allah ya ce rayayyu da su, ya ce kuma yurzaquna, ana azurta su. Tunda Allah ya ce ana azurta su, ana ciyar da su, ana musu komai, saboda sun mutu a fagen jihadi. Mai jihadi ne zai shiga kabari ya yi burin Allah ya dawo da shi ya sake shiga jihadin ya mutu saboda girman falala da ya gani a gurin Allah. To amma aka ce kyautata wa mahaifinka ya fi wannan jihadin. To yanzu me kake jira? Me kake jira da ba za ka kyautata wa mahaifi ba? Galibin matasa mafiya rinjayensu ba sa kyautata wa mahaifinsu. Ko ta magana sai ya saba musu, ko ta wani abu da suka nema sai ya saba musu. Wani ma cewa zai shekaran jiyan nan ma fa na bashi 1,000, wai ya ba mai sauƙi 1,000, kayan dubu nawa aka kashe ma kafin ka zo haka. Wani ma ya rinka maganar cewa ba sa gani in an musu. To kai ka gani ne lokacin da ta saka maka sabuwar riga kai mata kashi a jiki? Kai ka ga abin da kai? Kaga mutum yana cewa wai iyayensa ba sa ganin abin da ake musu. Suna gani. Kai lokacin da ka hana su bacci da daddare, kai baka ga abin da kai ba? Kai baka ga ta yi ado ta yi kwalliya ta goye ka kuma ka yi fitsari ba? Kai baka ga abin da ka mata ba? Ko baka ga abin da ka yi wa mahaifi ba? Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa kyautata ma iyaye ya fi jihadi. Wannan abu na farko kenan daga cikin muhimmancin kyautata ma iyaye. Abu na biyu yake cewa birrul walidaini min al-a'mali allati tuqarribu ila al-janna. Kyautata ma iyaye yana daga cikin aikin da yake kusanta ɗan adam shiga aljanna. Kamar kuma ina jin a nan akwai masu son shiga aljanna ko? Ko duka ma. To hanya mafi kusa wacce za ta kai ka zuwa ga aljanna, hanya mafi kusa babu kamar kyautata ma iyaye. Wannan idan ka cire sallah, To babu wani abin da ya fi kusa da ya kai ka zuwa ga shiga aljanna kamar kyautata ma iyaye. Saboda azumi a shekara ake yin sa, zakka kuwa sai wanda ya kuɗi ko ya dabbobi ko ya amfanin gona. Wani har ya zo duniya ya batta ba zai iya cire zakka ba don ba shi da abin bayarwa, kuma Allah ba zai tambaye shi ba saboda bai da wannan abu. Hajji kuwa dama man istata'a ne, wani har ya gama rayuwarsa ba zai je aikin hajji ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Amma iyaye kullum kana tare da su, kamar yadda kake tare da sallah haka iyaye kake tare da su. Dan haka daga cikin abin da yake kusanta ɗan adam ya samu aljanna, to babu kamar kyautata ma iyaye. Yau kuma da dama daga cikin ‘ya'yanmu matasa sun nesanta ƙwarai daga kyautata ma iyaye. Wani ko zai je gona, watakila in ana kuna da gona a nan, da ƙunƙuni yake zuwa. Ya fi son a bar shi ya zauna a nan bakin titi yana ganin masu shirga-shirgan motoci suna wucewa wanda ba su da amfanin komai a wajensa. Me za su amfana maka? Yanzu dan ka gani da wata katuwar mota na wuce fiyu, me amfaninsa tunda ba kai kake ciki ba kuma ba taka bace. Aikin banza ne. Amma idan kana son Allah maka wannan arzikin, koma wajen iyaye, wallahi za ka samu. Ga wannan zan ba da misali da shi, tare muka taho da shi. Na yi tallan shinkafa da wayar wutar lantarki da su kusoshi, yana sai da shinkafa. Tare muke, amma dai ni babba ne, ina da shekaru sosai. Ni ba yaro ba ne, don haka ko daga gani na kasan na daɗe a duniya. Yawwa, wannan Allah ya yi masa gaman katar. Idan kana jin gaman katar, ya zauna da iyaye lafiya, haka kawai in ya taba abu sai ya zama arziki. Ya rabu da su lafiya, mahaifiya tafi, amma mahaifiya tana nan. Saboda kirkinsa da yadda yake wa mahaifiyar, har ɗakin mahaifiyar wani lokacin na kan je in zauna. Tana jin daɗi kuma dalilin ɗanta na zo. Saboda ni karan kaina ya kyauta mun fiye da kake abin nan. Sai da na zo da wannan rigar ma sai na ji ina nadamar da ba da ita na taho ba. Akwai shirgegiyar wa gambari da ya ɗinka ta, da ita ne sallar juma'a ranar juma'a nan. Da na so in zo da ita, sai ɗan wani abu ya abun nan ɗinta sai na ajiye. Saboda kyautatawa kuma Allah ya masa rufin asiri. Na rantse da Allah ba kafara. Dukkan kowane ɗaya daga cikin mu ya kyautata ma iyaye, wallahi tallahi sai ya samu arzikin da baya tsammani a rayuwa. Kuma wallahi sai Allah ya yarda da shi. Saboda daga abu na uku wadda malamai suka ce daga cikin muhimmancin bin iyaye, birrul walidaini min asbabi ridallah. Kyautata ma iyaye yana daga cikin sabuba wanda suke sa Allah ya yarda da mutum. Idan ku Allah ya yarda da kai, to ka huta. Ina jin wasu yara suna ta surutu a rediyo da ƙarya da gaskiya, an ba su dama su faɗa a wasu filaye da ake kira magana zarar buru. Wataƙila kuna ji, da ƙarya da gaskiya duk ana faɗa a gurin. Duk wanda ya zo magana akwai yardar wanda yake nema a gurin. Yana neman yardar wani mutum ne ya yarda da shi, kuma bai samu ba tukunna har yanzu. Dan wasu su muna ji suna cewa ƴan gwagwarmaya ne kuma an manta da su. Kaga har yanzu ba su samu yardar ba kenan. To ina ga in Allah ne ya yarda da kai. Ba cewa ne su je su daina ba, su suka sani dama ba ni na sa su ba kuma ba ni zan sa su su daina ba. Amma ina ga wanda ya samu yardar Allah, tunda yanzu su yardar wani suke nema. Ko ba yardar wani suke nema ba? Yardar wani ne, amma har yanzu ba su samu ba. Ina ga wanda ya samu yardar Ubangiji. Ai shi ake cewa ya jefa kuma ya cafe.
Saboda ya samu yardar Ubangiji. Birrul walidai, kyautata ma iyaye, min asbabi ridallah, yana daga cikin sabuba wanda suke jawo yardar Allah. Idan Allah ko ya saka hatimin ya yarda da kai, aka buga maka stamp, to ka shiga duk inda zaka shiga a duniya kai yarda ne. Kai ba duniya ba, shiga lahira kai yarda ne. Wanda ya zama yardadde a lahira, me kake tsammani? Radiyallahu anhum ne wa radu an. Allah ya yarda da su kuma sun yarda da abin da aka ba su. Allah ba zai yarda da kai ba ya saka ka cikin bala'i. Wanda ma kake neman yardarsa a duniya, in har ya yarda da kai, to kana cikin na hannun dama, kana cikin kuma amintattu ko? To wannan aikin yana daga cikin abin da yake sabbaba ma ka samu yardar Allah. Da yawa yau ‘ya'ya sun kauce, wani samu kewa yake sai ya fita ya silale, ba dama babansa ya gan shi, balle ma a samu kila baban ya tsufa, daidai lokacin da ya kamata ya samu cancantar yardar Ubangiji, a lokacin kuma yake fanɗarewa. Domin uba in yana iya tafiya ya ɗauko, in yana iya tafiya ya nemo, in yana iya tafiya ya sayo, ai aka taimake shi, balle kuma a ce ya kai matsayin da ba zai iya zuwa ya ɗauko ba, ba zai iya zuwa ya sayo ba, ba zai iya zuwa ya sayar ba, ba zai iya nema ma kansa ba. A lokacin ne ya fi cancantar ka ba da kai iyaka, ka samu yardar Ubangiji. Amma da yawa daga cikin ‘ya'ya ba wannan ne a gabansu ba. Wani zai bar babansa ya koma gidan wani, wani zai watsi da mahaifiyarsa, kai wani ma fa baya son a ce shi ɗan wane ne, saboda Allah ya jarrabi wanan da rashi. Yana ganin gare je gidan wani ya rinka goge musu mota, gare je gidan wani ya rinka barance ko zai samu. Ayya, ai ka bar inda zaka samu, nan ɗin dai a nan yardar Allah take a wajen mahaifi. Dan haka birrul walidaini min asbabir ridallah, yana daga cikin sabubba na samun yardar Ubangiji. Na huɗu daga cikin muhimmancin wato biyayya ga iyaye, ya hafizu min ad-da'wati rasul sallallahu alaihi wa sallama man adraka walidai, wanda duk ya riski iyayensa, to idan yayi sa'a zai shiga cikin addu'ar annabi. Idan ku annabi ya ɗaga hannu ya roƙa, to tabbas ne, ba makawa. Da haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wata addu'a kuma da ba ta da daɗi a kan waɗanda suka saba ma iyaye, cewa Allah ya kai shi wuta, ya nesanta shi daga rahamar Ubangiji. Wane ne ya manzo Allah? Wadda iyayensa ya riske su da rai kuma da hankalinsa, amma har suka mutu bai samu yardar su ba. Wannan Allah ya kai shi jahannama, Allah ya kai shi can. To ashe ni'ima ce ka riski iyayenka da rai, ga ka ga su kuma da hankalinka, kamar an buɗe ma ƙofar shiga aljanna, kamar an buɗe maka samun ladan da ya fi jihadi, kamar an buɗe maka wani abu da zai kusanta ka zuwa ga aljanna, kamar an buɗe maka ƙofar samun yardar Allah. Wannan yana daga cikin arzikin da Allah ya yi ma wasu. Wasu sun tashi tun ba su san komai ba, sai aka ce iyayen sun mutu. Wannan wani abu ne daban wanda Allah ke shirya shi a haka.
Amma dai wanda ya samu iyayensa to ya samu ƙofofin waɗancan abubuwa. Abu na biyar daga cikin muhimmancin su iyaye, birrul walidaini min aqrabil a'mali ila Allah. Yana daga cikin ayyukan da suke kusanta bawa zuwa ga Allah. Mun sani cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa mutumin da ya yi sujjada shine ya kai matakin da babu wanda ya kai wannan matakin na kusantar Ubangiji kamar shi, yayin da ka kafa goshinka a ƙasa. Amma wannan kyautata ma iyaye yana daga cikin abin da ke ɗaukan ka ya kai ka kusa da Allah. Makusanta Ubangiji kuma ba sa taɓewa. Saboda haka don waɗannan muhimmai guda biyar sai mu gaya maka kuma haƙoƙi na iyayen. Domin idan ka kiyaye su sai ka hau waɗannan abubuwa guda biyar. Na farko, in arziki kake nema a duniya, to in Allah ya yarda maka shikenan ko? Idan kana son kusantar Ubangiji shine kyautata ma iyaye. Idan kana son abin da zai kai ka kusa da aljanna da wuri shine wannan. Idan kuma kana son samun yardar Ubangiji da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta same ka, da Allah ya yi maka rahama, to babu shakka sai ka tsare waɗannan haƙoƙi. Haƙƙi na farko wanda malamai suka ce a kanka, wujubu da'a, wajibi ne kai ma iyaye da'a, wajibi ne kai ma iyaye da'a guda biyun nan, uwa da uba, matuƙar ba su umurce ka da abin da ya saba ma Allah. Yi musu da'a, da'a ma Allah. Idan an ce da'a, to abu ne wanda ya haɗe kowane ɓangare na biyayya a cikin abin da suka nema, kuma za ka iya yin wannan abun, za ka iya yin wannan abun ba tare da ka cutu ba. Waɗannan wajibi ne ka yi. Ɗebo mana ruwa, ɗebo. Zo mu tafi gona, mu tafi. Zauna a nan sai na zo, zauna. Yi abu kaza, da kun bar mutum da ana ji ko? Ok, na waje ne? To. Ai cikin ma bai cika ba. Bayan su shigo wannan wajen? Da. To shikenan. Saboda haka dole ya zama cewa wato in an ce da'a to shine ya dunkule dukkan ayyuka wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da su a yi su. Saboda haka duk abin da mahaifi ya sa ko mahaifiya ta sa har bai saba ma Allah ba, to dole ka yi shi, domin wajibi ne. Kuma kai za ka ci amfanin, ba wai su ne za su ci amfanin ba, ba iyaye ne suke cin amfani ba, kai za ka ci amfanin yin wannan da'ar da kai. Domin sakamakon abubuwa guda biyar da muka ambata duka yana wajenka ne, kai ke da su, kai za ka samu waɗannan. Ba cewa aka yi wai yanzu don ka yi wannan mahaifinka zai zama shi ne aikata aikin da ya fi komai na jihadi. A'a, kai ne za ka samu wannan ɗin, kai ne za ka samu wannan girman darajar. Da kuma aka ce birrul walidaini yana cikin abin da zai kusanta ka zuwa ga aljanna, to kai ne zai kusanta zuwa ga aljanna, ba mahaifin ba. Shi ma mahaifin yana da iyaye ai. Sannan da aka ce yana daga cikin abin da zai sama maka yardar Allah, kai ne zaka ci riba da samun yardar Ubangiji. Sannan da aka ce zaka samu addu'ar annabi, to kai ne zaka samu wannan addu'ar, ba wani ba.
Sannan kuma da aka ce yana daga cikin makusantan ayyuka, to ai kai ne za ka samu ba wani ba. Ba wa ganin za ku rage ko? Ku da kai ne za ka samu ba wani ba. Saboda haka shi yasa ya zamanto cewa abu na farko wajibi ne kai musu da'a wajtinabi ma'siyatihum, kuma ka nisanci wato saba musu. Yayi haka, ka nisanci wato saba musu, saboda saba ma iyaye yana jawo talauci a rayuwa, yana jawo kuncin rayuwa, yana sa Allah ya washe ka, yana sa Ubangiji ya fushi da kai. To idan duk waɗannan za su faru da kai, me riba a cikin rayuwa? Shi yasa daga farko na ce muku wasu sun tafi wani gari neman arziki amma sun bar arzikin ana. Saboda wani sai da ya saba ma iyayensa ya ce ya tafi neman kuɗi, ba za ka samu ba. Shi yasa shekara da shekaru za ka yi a can inda kake kuma za ka dawo ba kuɗin. Daga ƙarshe abin tausayi za ka dawo. Eh, wanda wasu rashin lafiya da yake dawo da su. Da ya guji iyayen amma yanzu ba shi da lafiya, to ina garin su? Ya sake dawa ya zama kaya. Ita kuma uwa da Allah ya yi ta mai tausayi duk da ka saba mata, haka za ka ta fama da kai. Amma dai tana fushi, to ƙofar ta toshe, don haka har yanzu baka samu shiga wajen Ubangiji ba. Abu na biyu daga cikin abin da ya kamata kai ma iyaye shine al-ihsanu ilayhima, wato kyautatawa. Kyautatawa ina wanda suke aiki ihsan, al-ihsanu ilayhima shine kyautatawa wato a gare su. Yayi wannan kyautatawa wato a gare su. Idan an ce kyautatawa, akwai ciyaswa, akwai shayaswa, akwai tufataswa, akwai ba su gurin zama idan ba su da shi, akwai dai al'amura iri daban-daban wanda Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ce a yi ma iyaye. Akwai magana mai tausasawa, waqfil lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka sassake fuka-fukenka na tausayi a kansu, sama musu abinci. Kun ga da bin iyaye Allah ya fitar da wasu daga cikin wata musifa da suka shiga, musamman Ashabul Kahfi. Wani ne daga cikinsu yakan yi kiwon dabbobi a daji kuma ya kawo ma iyayensa nonon da suke sha daga dabbobin da yake kiwo. Wata rana sai bai samu yadda za a yi shanun su ci abinci yadda ya kamata ba da wuri, har dare yayi, sai gashi nan ya zo da nono kuma iyayen sun kwanta. Ya hana kansa shan nono, ya hana ‘ya'yansa shan nono, ya hana matansa shan nono saboda iyayensa ba su sha ba. Ya zauna yana jira har da gari ya waye, ya ce ba zai iya tasan su ba domin ya kada ya katse musu bacci don tsabar biyayya. Amma yanzu kai kake gayyatowa wasu su ta hayaniya a gidanku su hana babanka bacci, har sai ya turo kannanka ya ce da Allah ku yi ku fita. Kuma kai ka iya buɗan baki ka gaya ma abokanka ce babanku ne, ka san tsoho ne ya cika rigima. Wai kai kake faɗan haka. Wataƙila ma wani babansa yayi yayi daidai da sa disco a gidan yana son ya bacci ya hana shi, kuma zai saka. Wani makaɗi ka samu shaidani ka saka, wanda shi ma ba Allah yake bi ba, kai ma ba Allah kake bi ba, kuma a ƙarƙashin baya bin Allah baka bin Allah, kuma ka shigo da saba ma iyayenka a ciki. Shi bai bi Allah ba, kai baka bi Allah ba, kuma ka shigo da saba ma iyayenka, kuma kana son Allah ya yarda da kai. Ta yaya? So ka shiga hankalinka matashi, ka gane cewa a wajen kyautata ma iyaye Allah Tabaraka wa ta'ala ke saka yardarsa. Dan haka dukkan wani abun da ya zamanto kyautatawa ne, wajibi ne ka yi ma iyaye, matuƙar wannan abun bai zama saba ma Allah. Kuma su iyayenmu mafiya rinjaye Ba sa ma rena al'amura. Wani yanzu lemo kawai zaka siya a nan bakin hanya in zaka dawo, ƙwaya ɗaya lemo in ka yanka masa sai ya ta maka addu'a, ya ce ya samu ɗa na gari. Lemo fa nawa ake sai da shi? Wani tsire ne, tsinken tsire zaka saya don kyautatawa, ko kuma Allah ya buɗa maka ɗinka mishi wata sutura, gyara masa ɗakinsa, kawo masa katifa in ba shi da shi, yi masa shimfiɗi ya kwanta, je ka ɗebo ruwa a rijiya ka zo ka ba shi sha, in gona ce ka je a yi noma da kai. Wani lokaci zai zo da kana son kai masa ba zai yi ba. Wannan ɗin da kai da shi Allah yake amfani sai ya sa naka ɗan su maka biyayya. Mai magana ya yi magana yana cewa bi iyayenka, ‘ya'yanka su bi ka, saɓa ma iyayenka, ‘ya'yanka kuma su saɓa maka. Saboda Allah ne ya shar'anta wannan ba wani ba. Don haka nau'in ihsani yana da yawa. A cikin magana akwai nau'in ihsani, cikin ciyarwa akwai nau'i na ihsani, akwai a cikin sutura akwai nau'i na ihsani, a cikin tafiya da mahaifinka ma akan hanya akwai nau'i na ihsani. Wanda ya kaga an ce kada ka wuce gaban mahaifi in ana tafiya, dawo baya. Kuma ko mota ce kai ne direbansa, ba ka iya shiga sai ka zo ka buɗe masa ya shiga ya zauna, ka koma ka je ka shiga ka yi mata ki a tafi. Amma ba wai kana cikin mota ƙerere yanzu dan kai ne direba, wai baban ka shi zai zo ya ja ƙofa, baka da ihsani. Ko baka ji ba? Baka yi ihsani ba. Kyautatawar shi da ai motar tashi ce, ka zo ka buɗe ƙofa ya shiga, sannan kai kuma ka zagaya ka shiga. Ana tsayawa ka she mota ka zo ka buɗe masa ya fita. In yana magana kai shiru, kuma in ya baka damar za ka yi magana kada muryar ka ta hau sama da tasa. Wannan duka yana daga cikin ihsani a harkar rayuwa. Yanzu waɗanne iyaye, waɗanne ƴaƴa ne suke samun irin wannan? Wani ma za ka samu tunda uban ya biya jami'a, an yi jami'ar, an yi karatu na zamani, to shi kenan fa shi yana ganin yanzu uban ma jahili ne, haka yake kallon uban. Abu na uku, khafdul janah, sake fuka-fukai. Ana so a kamanta ka da kamar kaza mai buɗe fuka-fukanta, ‘ya'yanta su shiga ƙarƙashinta, ta rufe su ta zauna a kai, ta rinƙa ba su ɗumin jikinta, ita kuma tana shan sanyi. Kara take ma ‘ya'ya ko? Haka ake son ka yi wa mahaifa, tunda ka kai ka girma, ba su ɗumin jikinka, ba su guminka, ka wahala don su, ka sha wahala don su, kar ka ɗauka asara kake ba, asara kake ba. Allah yana sane da kai kuma yana tanade da abin da kake yi, kuma zai baka sakamako. Kar ka yi gaggawa, ka tsaya ka yi wannan abin. Kada ka tsallake inda mahaifanka suka ce ka tsaya, ka tsallake ka tafi, ba za ka ci nasara ba. Abu na huɗu, al-ibti'at an zajrihima, ka nisanci wa mahaifinka tsawa. Ko waɗanda ko don sun samu wani mulki, wani mukami a siyasance, wani mukami a sha'anin duniya, wata ɗaukaka da ka samu, a'a, wannan wani abu ne wanda ka samu a wajen wasu a can, amma a wajen mahaifinka kai ba kowa ba ne a nan. Ka tsaya takara ka ci zaɓe misali, wai kana Abuja misali, wai iyayenka ne yanzu sai dai a kai mahaifiyarka Abuja ta ganka, kai ba za ka zo nan ba. Akwai waɗanda suke wannan, a ɗauki uwar tafi da ita, a je a mata wani ɗan cefane, shikenan a dawo da ita, shikenan a turo ta, kana ganin wai kamar ka gama komai. Ɗauke ta mana ka tafi can da ita, sai kana da hali. Amma a ce ka kasa zuwa, ganganci ne wannan. Ya kamata ka zo duk lokaci, ka zo kuma ka rinka neman yardar su, ka kuma ba da haƙuri saboda rashin ma zuwan da baka yi. Baka zuwa akai akai sanadiyar aiki ne. Amma saboda wannan muƙamin a ce ma ka ce ni ba zan yi ba, Ko kana gaya wa mahaifi ko mahaifiya. Kai akwai maganganun da suka zo ko da ma ba maganganu ne na hanin ka kai tsaye ba, amma dai wani abu ne ka ce mata to, amma ba a lokacin da ya kamata take magana za ka mai da raddi ya kamata ka ce to, in kana da uzuri ka dawo daga baya, ka ce na zo saboda kaza da kaza ne, ina son a fahimce ni, wala Allah ba za ka iya yin abun ba, to wannan zai taimake ka. Amma karan farko ana magana ka ce ba za ka yi ba, ka buga tsawa, wannan ba daidai ba. Na biyar, al-isra ilayhima. Idan suna magana ka kashe kunne, shine isra, ka yi ladab, ka kashe kunne ka saurari duk abin da suke faɗa. Saboda wasu malamai suna kallon ta gama magana ko ya gama magana ka ce ban ji ba abin da ka ce ba, to akwai wani abu kenan daban. Ban ji abin da ka ce ba, wannan ma ana kallon sa kamar rashin ladabi ne a cikin mahaifi. Shi yasa daga ya kira in ka zo ka tsuguna to kashe kunne, yana faɗa kana ji, yana faɗa kana ji, in ya gama ka ce masa kaji, in na yi me za a yi, in na shawara ce yake so ba shi shawara cikin sauti mai ƙasa-ƙasa wanda bai kai nasa ba. Duk wannan Ubangiji ne yake nuna maka cewa ladubba ne ko haƙoƙi ne wanda ya kamata ka yi wa mahaifi saboda ka samu girman daraja. Sa'annan na shida wato shine zartar da umarnin da suka bayar, matuƙar umarnin bai saba ma Allah. Akwai iyaye da su sun kasa za su ce ka je ka gaida wane abokina ne, wannan aikanka suka yi. To kada ka ɗauka wai irin ra'ayinka ne yadda raɗin kanka yake ka je, shikenan in ka fita ka kama hanya ka kai wani guri. Idan ka dawo ya tambaye ka ka ce ka je, ƙarya kake, Allah ya san baka je ba, kuma mahaifin ka yaudara, kuma baka zartar da umarninsa ba yanzu. Kuma Allah zai yi abin da zai yi da kai in ya ga dama. Domin abin da mahaifin ya ba da umarni sadar da zumunci ne, yanzu shi tsufa ne ko bai da lafiya ne ko wani uzuri ne ya hana shi zuwa ko kafafuwan ne ba sa iya takawa ko wani abu mai kama da haka, saboda wannan zumuncin ya ce ka je ka gaida wane, sai kai wani gu. Wannan idan kai wasa sai ya jawo maka matsala a wajen Ubangiji. Wancan mutumin da muka ba da misali wanda ya zo ya kiyata da mahaifansa har aka kai matsayar da gari ya waye. Wata rana musifa ce ta same su, su uku ko huɗu suna tafiya suka shiga cikin kogon dutse saboda hadiri, dutsen ya zo ya rufe ƙofa. Dutsen ya rufe ƙofa suka kasa fita. Sai suka yi makansu faɗa suka ce kowa ya tawassuli da wani aiki da ya san yana da shi wanda ya tabbata aikin nan ya yi shi dan Allah. Sai su gaya ma Allah wannan aikin su roki Allah dan ya fitar da su. Shi wannan da muke magana a kansa sai ya tawassuli da kwanan da ya yi bai ci abinci ba, kuma yana tsaye akan mahaifansa, kuma ga abincin ya hana kansa, kuma saboda ɗa'arsa kada ya tada mahaifinsu ya tsinke musu bacci, ya tsaya a tsaye bai yi magana ba har sai da suka farka rana ta yi. Ya ce ya yi ma iyayen nan ɗa'a kuma ya kyautata musu kuma ya yi biyayya. Ya ce Allah in dan kai na yi ka buɗe janye mana dutsen nan mu fita, don ba wanda zai iya ɗaga dutsen in ba Allah ba. Kuma dutsen ya ja. A shi kenan yana nuna maka da gaske ne, dutsen ya ja sun fita. Yanzu za ka iya samun ‘ya'ya guda 50 ko sama da haka, ka tambaye su ka ce yanzu idan talauci ya mamaye ka, ba ka da kokobo kuma bayan da za a yi ka samu kwabon, da wani aiki wanda ka yi wa mahaifinka ya ji daɗi za ka iya tawassuli don Allah ya fitar da kai a cikin wannan, wallahi za ka rasa. Ba aikin da ya samu Wanda zai iya cewa yayi tinƙaho da shi saboda tsabar biyayyarsa yanzu ya koma wajen Allah, ba sallarsa ba, ba azuminsa ba, ba zakkarsa ba, ba hajjinsa ba, ba komai ba. Yace Allah saboda na yi kwana kaza ko na yi abu kaza wanda biyayya ce ga mahaifina, ina tawassuli da wannan kyakkyawan aikin ka cire ni a cikin halin da na samu kaina. Ba yi da shi, ba yi da shi, saboda aika ma da mahaifin ya aike shi bai yi ba. Ana tanadin ayyuka nagartattu kamar yadda ‘ya'ya suke cin albarkacin iyaye a wurare daban-daban. Mutane ‘ya'ya suna cin albarkar iyaye. So a wurare da yawa kuma idan ‘ya'ya suka ci albarkan iyaye, to akwai inda kuma ‘ya'yan ne suke cin albarkar wato iyayen. Misali, an yadda da kai, sai Allah ya kambamar da kai, ya girmar da kai, albarkacin yardar iyaye ka samu wannan daraja da ɗaukaka da kake da ita. Sa'idu ibn Musayyib ya yi sallah da daddare kullum, ɗansa yana kallonsa yana kwance, ya ce baba kullum sallah kake da daddare, ba za ka kwanta kai bacci ba. Ya ce ai wannan sallar da nake da daddare wato dan kai ma nake yin ta, kamar ba wai dan Allah ba, a'a dan ma kai, saboda dalilin darajar da na samu a gurin Allah za ka yi mutunci. Ba a yi? Ana yi. Ba ga Annabi Musa ba da shi da Khadir wadda suratul Kahfi ta ba da labari, sun shiga gari suka nemi a ba su abinci, istat'ama fa abau an yudayyibuhuma, mutanen garin suka kiyarda su ba su masauki, amma sun nemi istat'ama, sun nemi a ba su abinci saboda baki ne, fa abau suka ki, fa wajada fiha jidaran, suka samu wata katanga yuridu an yanqadda fa aqama, katangar tana shirin faɗuwa, ta karkato rushewa za ta yi. Fa aqamahu, Annabi Musa yayi aiki yayi komai, wannan Khadir ya jagoranci aikin, aka daga katanga aka mayar da ita yadda take da umarnin Ubangiji. Aka zo daga baya ake ba da wannan fassarar yaya aka yi, sai aka ce dukiyar marayu ne a ƙarƙashin katangar, idan ta faɗi katangar kuɗin marayun zai fito, wasu za su wawashe, su kuma marayun ba su kai su karɓi kuɗin ba. Allah ya ce shi yasa nan ne Haliru da Annabi Musa su gina katanga. Ka dubi waɗanda suka gina katangar nan darajar su. Amma a wajen Allah yake dalilin da yasa muka saka aka yi wannan ginin katangar aka rufe dukiyar, wa kana abuhuma saliha, babansu ne na gari, sun ci albarkacin wa babansu. To kai yanzu ba abin da ka iya yi sai dai ka jawo wa mahaifanka damuwa, ka rinka surutan da ba su kenan ba, ka rinka faɗan maganganun da ba su kenan ba, har ma ka rinka cewa ba su da godiyar Allah ne. Wai mahaifan naka ne ba su da godiyar Allah, da haka kake siffanta, saboda kawai sun tambaye ka wani abu, ko ka musu ba sa ganin an musu, wai uba ake gaya ma haka. Ko kuma ka gaya wa mahaifiyarka ko an mata ma ba ta ganin an mata. To me ka mata ma? Wai me ka mata? Ka gaya min abin da kai mata. Kai ba nonon ta kake tsotsa ba? Ko ba a cikin ta ka zauna ba? Ko ba kai ne take amai da kai dan kai ba? Ko ba kai ne ka saka ta cin gawayi da ƙasa ba kana ciki don ana laulayin cikin ka? Ko ba kai ne ka hana ta cin nama ba lokacin da aka kawo nama? Kai ka hana ta jin ƙanshin turare saboda in ta ji ma dan kai da take goyo tana yin amai. Ko ba kai ba ne? Tambayar ka ake, ko ba kai ba ne? Zaka zo kana wannan magana. Ka zo kana maganar wai ba sa gode ma Allah ko an musu ba sa gani. Kai me ka gani?
Kai ne ake yi ma wannan ɗawainiyar, aka maka wannan, sannan ka zo duniya ka samu, da addu'o'insu ka samu wannan arziki da komai. Amma a ce wai yanzu kai ne kake da irin wannan al'amari. Kaga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare dukiyar waɗannan saboda ubansu salihi ne. Dan haka dole ya zamanto zartar da al'amarin iyaye yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora maka, matuƙar umarnin bai saba ma Allah. Abu na bakwai shine at-talattuf lahum. Talattuf shine nuna tausayi. Nuna tausayi. Kayi ma, kayi ma, kana kuma kayi ma kana nuna tausayi. In tana son abu kai mata, ka nuna kuma rangwame da tausayawa. Wani abu ne nata ko shimfiɗi ka gyara mata, ko takalminta za ta sa gyara, nuna tausayi. Wani abu ne riƙe ta ko ka riƙe shi, in ya kama ka ɗauke shi, ɗauke shi. In ka kama ta ka ɗauke ta, ɗauke ta. Duk wannan nuna tausayi ne. Daga cikin magabata wani ya zo yana dawafi da mahaifiyarsa ya goye ta, yake tambayar Sayyidina Umar, ya ka gani Umar wajen sauke haƙƙin iyaye? Umar ya ce ai baka yi komai ba. Shurin ka ɗaya da ka ɗaga ƙafarka ka shura a cikin cikinta lokacin da kake zaune da irin zafin da ta ji, wannan abun da duk kake bai kai shi ba. Kuma wallahi in ma ba ka da mata, in kuma yarinta ta sa baka sani ba zaman da kai a cikin mahaifiyarka, wallahi kana yunkuri da shurawa, tana cewa yana motsi, tana jinka kana yunkuri a cikin cikinta. Da gaske ne. In ma baka da mata, wannan ya faru, ka yi shure-shure a cikin mahaifiyarka, ka yi motsi, ka canza zama, har ma likita yanzu zai duba a yi awu a ce ɗan ya canza zama, gurin da ya kamata ka zauna ba nan ka zauna ba, kai fa duk ba damuwar ka ba ne. Kuma a cikin ciki ne. Yanzu ko fulatin aka baka mai 400 ɗin nan ka sha guda uku, ina jin za ka sha wahala wajen kashi wannan. Domin cikin kai kulle ya daure, sai ka yi ta yunkuri kana haɗa zufa kuma ya ki fita, balle a ce naƙuda ake. Ka gane cewa wallahi uwa ta sha wahala. Saboda ire-iren waɗannan abubuwa Allah ya ce ka yi talattuf, ka nuna tausayi, ka nuna rangwantawa, ka nuna jin kai. Me take so kana da hali yi, me take so sayo kana da hali ka sayo. Wallahi tallahi Allah ne zai mayar maka da gurbi. Allah yana da wannan alƙawarin domin ya yarda da kai. Abu na takwas, at-tawaddud lahuma wat-tahabbub ilayhima. Tawaddud shine abin da ake kira ƙauna, don ƙauna ta fi soyayya. Duk da dai ga matasa ko kowa zaka ji yana cewa masoyiyata, amma dai bai cika cewa a bar ƙaunarsa ba ko sai daidai, saboda ƙauna ta fi soyayya. Idan ƙauna ta shiga to ba a saba ma abin da ake so, amma idan ana son abu kuma ƙauna ba ta shiga ba to ana iya saba masa. Ban sani ba ko ka gane magana. Ƙauna ba a saba ma wanda ake ƙauna, amma ana iya saba ma wanda ake so. Saboda ka duk soyayyar da kuke ta yawo kuna ta yaɗa ta a kafafen yaɗa labarai da waƙoƙin banza da wasu suke gaya muku wai su ne masu koya muku soyayya. Matasa ka san su abin da suke ji waƙoƙi na rediyo, gashi kun samu FM da yawa masu saka muku kiɗa. Kiɗa a arha a banza, ba a ma barin sa ya sha iska balle ya sanyi. Daga kiɗan ya taso daga studio ɗin ya shiga wayarka, kai kuma wayarka ka saka mata wani abu ka jona a kunnenka, naka waƙar ko iska ba a bari ta sha.
Daga waya sai cikin kunnen ka direct. Allah ya ce munafurci ko zai tsiro a zuciyarka. Wani zai yi musu ya ce ai shi ba munafiki ba ne. Munafurcin ai ya ta riga ta tsira. Yanzu ko ni ka gani in ka san ni na san ka, kuma kiɗa kake ji, in ka hango ni za ka cire abu sai ka tattara ka aje. To kai munafiki ne, daga nan munafurci ya tabbata. Dan me ba za ka iya fuskanta ta ba? Shine dan Mas'ud yake cewa waƙa tana tsirar da munafurci, saboda mai jinta ma ko mai yinta in ya gamu da wanda yake babba ne zai yi ƙoƙarin rurrufewa. To shine munafurcin. Dan haka ka tabbata kai munafiki ne, ko baka yadda ba? Tabbata kai munafiki ne, saboda ba za ka iya zuwa gaban mahaifinka ko gaban abun nan ba. Kuma yanzu da za ku zo ku kafa kiɗa a nan haka kawai, liman fa na masallacin nan sai ya zo ya tsaya a gurin, za ku ce ya tafi ko? Za ku faɗa. Kai ko liman ɗin kuka hango, wallahi sai kun yi ƙoƙarin dan tattarawa ta yadda za a kare kada ya gani. To wannan kakkarewar da kake, ka munafurci ɗan adam ne ko ka munafurci Allah? Ɗayan biyu. Saboda haka munafurci ya shiga. Amma halal ba a ɓoye shi, a fili ake yin sa. Saboda in ka kunna karatu a yanzu kaga ga lasbika na yanzu tana kaiwa. In ka kunna alqur'ani to ba ka jin cewa wai wani laifi kai, kuma wai in ka ga wani za ka kai ku kashe ku kashe. Hasali ba so za ka yi ya ji dan ya ce waɗannan yaran kirki ne, dan yi wannan addu'ar ko wancan ba ku kashe gashi nan gashi nan gashi ku kashe, sai a kashe ko. To shi kuma me? Shi ne ka zama munafikin. Shi ne abin da ɗan Mas'udin yake magana cewa munafurcin ya shiga ciki, ya tsirar maka da munafurci yanzu. So ka nuna soyayya da ƙauna wa mahaifi. Wajen ƙauna ba za ka iya saba wa mahaifinka, domin abin da kake ƙaunarsa ba ka saba masa. Abin da yake so kuma ba za ka iya saba wa wannan abun ba, saboda yana son sa. Waɗannan abu biyun duk ana son ka tabbatar da ƙauna da soyayya ga mahaifi ga mahaifiya, yana daga cikin haƙƙinsa. Domin Allah ya shaida wa muminai, ya ce muminai ba sa saba mana masu ƙaunar mu, ba su saba mana. Abu na tara, aljulus amamahuma bi kulli adabin wa ihtiramin. Idan zama ya haɗa ka da iyayenka, za ku zauna a guri ɗaya ku yi magana, to ka zauna a gabansa bi kulli adab, da duk wani ladabi da ka sani, ka zauna a gabansa da ladabi wa ihtiramin, da kowane irin girmamawa. Kada wai mahaifinka yanzu za ka zo ka zauna a gaban shi da kana jin kai kai ne. A'a, ka zauna kai ba kowa ba ne, ka zauna kai ɗa ne mai tawazu, sunkuya ya yi magana game da amsa, ka yi da ladabi. In babu kai fatan alheri da dukkan girmamawa, ya gane cewa kana girmama shi, gane cewa kana mutunta shi. Amma a cikin kunnan watakila, ban ce ba akwai, watakila akwai wanda babansa zai ce ko na gaya masa ba zai ji ba. Akwai wannan ita ce shaida daga wadda in ka bi shi za ka samu yarda, amma shaidarsa yanzu a bakinsa shine yana cewa ko na gaya masa ba zai ji ba. Babanka ne kuma, ko mahaifiya ta ce ko na gaya masa ba zai ji ba. To kaga yanzu abin da ya rage maka kawai mala'iku ya rage ma, su ne dole sai ka ji, wallahi sai ka ji, dole sai ka ji, kuma dole sai ka bi, kuma biyar ba za ta yi amfani ba. Amma ka ji mana, ka bi mana, sai mala'iku su rangwanta maka. Amma tun da in ta faɗa ba za ka ji ba, shaidar ta kenan, ko na gaya masa ba zai ji ba.
Akwai mutanen da sun yi sun yi, ‘ya'yan sun ƙi, sai a same mu ce ku taya mu da addu'a. Wai yanzu babanka ne ko mahaifiyarka ne, kai ka gagare su, yanzu ta zo wajen ire-ire na wanda watakila masu tafsirai da malamai da limamai ana kai musu irin wannan. Yaran nan ba sa ji, sai ku sa mana da addu'a. Wai yanzu kai ka gagari wadda yardar Allah take cikin yardarsa, ka gagare shi. Fushin Allah yana cikin fushinsa, kai ka gagare shi. Yanzu an zo wajen wanda in yayi fushi ma ba zai shafe ka ba, in ma ya yarda ba zai shafe ka ba. Amma shi ake roƙo ya saka cikin addu'o'insa a samu ka dawo yadda sai, amma uwar da in za ta mutu yanzu za ta mutu da fushinka ne a matsayin baka ji. Da haka ta shiga lahira, da haka ta mutu, da haka babanka ya mutu ya bar duniya, wai a matsayin baka jin magana. Ya za ku yi da Allah? Ka yi magana, muna jiran ka yanzu, bari mu dan saurara za ka yi magana. Ba mamaki a cikin kunna akwai wanda hakan yake, babansa bai yarda da shi ba, har yanzu mahaifinsa yana cewa in ya faɗa ba zai ji ba. Ya kake son ku yi da Allah? Ka mai da hankali. Yadda ka ga mahaifinka ya tsufa haka za ka tsufa. Ba wanda tsufan yake kama shi yana gaya masa. A baka notice? Mutuwa ba ta ba da notice. Haka tsufa ba zai ba da notice ba. Haka arziki ma baya ba da notice. Haka kawai arziki sai zo sha a ƙofar gidanka ya tsaya ce a muna zuwa amma sai 2 kaza 2027 za mu zo. Arziki ba zai gaya maka wannan ba, sai lokaci yayi kawai sai dai ka kai. Haka talauci ma baya ba da notice. Duk waɗannan ba su ba da notice. Kawai ganin su ake a aikace wallahi. Sai dai aga kayi kuɗi, sai dai aga ka zama matalauci, sai dai aga ka tsufa, sai dai aga ka mutu. Ba notice. So wani shiri kai? Allah ya baka dama sai kai amfani da ita. Biyayya ga iyaye yana daga cikin damar da Allah ya baka. Abu na goma shi ne tajannubu at-tamanni alaihim. Ka nisanci mutuwar mahaifa. Ka nisanta. Cewa yanzu ya tsufa kana ta wahala a kansa, ka ɗauke shi kai nan, ka rinka tunanin kai dama fa ya mutu. Kul, domin watakila har yanzu ba ku iso inda rabon yake ba. Rayuwarsa da kai alheri ne, watakila har yanzu ba a iso inda rabon yake ba. Za a iso inda zai ce kai Allah ya yi albarka. Shikenan. Saboda haka da kyautatawa da girmamawa da ladabi yana sa a yarda da kai. Abu na goma, taqdimul haqqul um. Idan ga uwa ga uba, kowa ya zo da haƙƙinsa. Zai iya yiwa ka samu kanka cikin wannan. Babanka ya zo da buƙata, mahaifiyar kuma ta zo da buƙata. A musulunci haƙƙin mahaifiyar ake gabatarwa. Sai an yi wa mahaifiya, baba kai haƙuri, saboda haka annabi ya ce ai. Annabi ya ce a fara biyan bukatunta, sai kai haƙuri, ba tsayawa za ka kai ta surutu. Ka zaɓi mahaifiyarka a kaina, za ka gane. A'a, annabi ne sai a zaɓe ta a kanka, kai haƙuri kai ma yanzu a nan. Ba tsayawa za ka kai ta jayayya kuma da abin da annabi ya faɗa ba. A wannan idan kai biyayya ga annabi, kai ma kai haƙurin, sai watakila alherin kuma ya fi haka. Na 12 shine al-bu'du an iz'ajihima, wato ka nisanci fusata su. Akwai waɗanda suke yin wani abu sai iyayensu su fusata. Wani zai ma iya gaya maka ya ce na san mahaifinmu ba zai so ba. Yana faɗa da kansa, na san mahaifinmu ba zai so a yi ba, to amma kuma zai yi. Ta yaya mahaifinka ya ce ba zai so ba, amma kuma ka yi wannan abin? Ai bai kamata ba. Saboda haka idan mahaifi baya son wannan abu, to kai ma ka nisanci wannan abin, domin kuwa ta nan ne za ka samu albarka.
Shi za aka ce al-bu'du an iz'ajihima, ka nesanci wato kamar ingiza su ko fusata su, ko kuma ka kai ga ka fusatar da su sun yi wani abu, tunda ka san ba zai so ba, to kar ma kai. Mahaifinmu ba zai so ba, amma dai kawai ya kamata mu yi. A'a, baka da cikakkiyar da'a ga mahaifi. Kuma a nan ne Allah zai jarabce ka, tun da ka sani da ilimin baya so, kuma kake ganin ya kamata a yi, to sai kuka yi. To a nan jarrabawar Ubangiji za ta zo, sai in kai wasa sai Allah ya kawo maka abin da baka so sau 100 akan nasa guda ɗaya, tunda kai da gangan kai. Sai Allah ya maka abin da kai naka sau 100, wani ya zo ya yi abin da baka so, ya ƙara yin abin da baka so, sai an maka maimaici. Wannan in Allah yana son ka nema da ka fara, ka yi tunani watakila. Idan bai ga dama bai ɗora ka akan istidraji, kaga kayin kuma ba a yi komai ba, kuma ka yi ƙiye, kuma ka san mahaifin zai fusata, kuma ka fusata din, kuma kai ta ganin abubuwa. To istidraji ne, kama ka ba. Wallahi billahi, annabi ya ce duk waɗanda suke da irin wannan yu'ajjiluhum al-uquba fi dunya. Akwai abin da Allah baya bari ba, baya bari wai sai an je lahira, tun a nan duniya yake yi. Ɗaya ɗaya bayan ɗaya kai ta bi, kana bin waɗanda suka saba ma iyayensu, za ka ga abin da Allah zai musu a wannan duniyar ba sai an je lahira. Abu na 13 shine talbiyatu nida'ihima bi sur'a. Ka gaggauta amsa kiransu da gaggawa a lokacin da suka kira. Wani kana ina? Gani nan, zo, taso kawai. Da gaggawa. Akwai wata kissa da ake bawa mai Riyadu Salihin, ina jin ya kawo ta. Ta wani bawan Allah mai bautar Ubangiji ko? Na? Jurayj. Wanda mahaifiyarsa ta kira shi yana sallah. Bai amsa ba. Kaga dai sallah ai sallah ce ko? Amma da ƙarshe da ya zo sai masa magana, yana sallah ne. Ta masa baki kuma sai da ya kama. Allah ya haɗa shi da sharrin karuwan bani Isra'ila, kuma sai da abin ya faru. Kuma sallah fa yake, ya ma zo bayan ya yi sallah. To kai ba sallah kake ba, mai garaya kawai kake ji. Kai ba ma sallar kake ba, ba kiran Allah ka amsa ba, komai ba. Na rantse muku da Allah, shi yasa na gaya muku talaucin da wasunku suke fama da su, wallahi daga saba ma iyayensu yake tasowa. Rashin gane ilimi da kake da shi a makaranta, ayi ayi da kai ka kasa ganewa, yana da alaka daga zunubin da kake da iyayenka da kuma sauran zunubai da kake aikatawa. Duk ƙofofin su toshe maka ka rasa mafita, duniya ta maka ɗaurin har. Wallahi yana daga cikin abin da kake ma iyaye yasa ka samu wannan abu. Idan za ku canza, ku canza. Za ka sha in baka bauta ka kyautata ma iyaye ba, to saba ma iyayenka kuma zai mai da kai ƙarƙashin wani ya rinka ci maka mutunci yana gasa, kuma wallahi ba zai baka. Kuma sai kai ta haƙuri kullum kana cewa za mu samu, ba za ka samu ba. Wallahi ba za ku samu. Hanya ce guda ɗaya, abubuwa guda biyar da na fara gaya maka nan, na rantse da Allah duk wanda ya bi iyaye sai Allah ya bashi su. Wallahi sai ya bashi su. In kana son ƙaryata malamai, ka je ka ɗauki abin da muka faɗa na yi ma iyaye ihsani, ka ci gaba da yi, ka siffantu da siffofin, ka ga Allah zai barka. Wallahi ba zai barka ba, sai ya maka arzikin, sai ya maka duk abin da kake buƙata. Ka amsa kiran iyayenka da gaggawa. Abu na 14 shine islahu zatul baini idza fasada bainal walidai. Wata gaba ce tana da ɗan wahala a ce mahaifinka da mahaifiyarka sun samu saɓani, kuma kai ne ɗansu. Yanzu ga uwa ga uba kuma suna faɗa a cikin gida, kuma kai ne ɗansu, me za ka yi? Kuma yana faruwa. Bayan wa za ka bi a ciki?
Ka zo ka ce babanka ba da gaskiya, ko kuma mamarka za ka zo ka ce a ba ki da gaskiya. Duk ba wannan ladabin ake yi ba, wannan ba shi ba ne. In ya kai za a daku, to kawai ka shiga tsakani. Ganinka a tsakanin za su kar kai magana, za su ji kunya. Ka yi ƙoƙari ka sarrafa ɗaya ya ce, to sai ka bari sai hankali ya kwanta, a nan ne za ka yi islahi. Bayan in ka ga wannan ba zai yi ba, kila mahaifinka yana da wa, kila mahaifiyarka tana da ya, kila akwai wani babba wanda mahaifinka yake ji, ka kyankyasa masa islahi ne, an yadda kai ƙarya. In sun je sulhun su ce labari suka ji ba a wajenka ba. Ko ƙaryar aka yi wannan ya halatta ji manzon Allah. Laisa salihu bi kabir, mai yin sulhu baya ƙarya. Amma fa sulhu na Allah da annabinsa. Kada ka kawai a wajen ƙwaya suke saɓani ka zo ka kwanta makarya ka ce za ka yi sulhu dan a ci gaba da shan ƙwaya, wannan ba shi muke magana ba, a baka wannan damar. An dai gane ko? To ka kawo gyara a tsakaninsu. Na 15, isti'zanu fi halid dukhuli alaihima. Yana daga haƙƙi in za ka zo wajen babanka sai ka nemi izini. Kar ka zo ka rinka cewa ɗakin uwarka ne nan, kawai nan ɗakin babanka ne, bari ka kusa kai. A'a, tsaya a waje. Kuma ko sallama za ka yi masa, in nan ne ƙofar ɗakin ka kalli nan, banda idanunka ya kalli cikin ɗakin. Saboda zai iya yiwa wajen tashinsa da wasu abu kaga abin da ba shi kenan ba. Saboda haka idanunka kar ya kafu akan ganin ɗakin. A in ƙofar ɗakin yamma take kallo, to kai ka kalli kudu ko ka kalli arewa, kaga ba abin da ya haɗa ka da ƙofar ɗakin. Sannan ka nemi izini, in ya ce ka shigo sai ka shigo, saboda tsare mutuncinsa, saboda tsare mutuncinta ita mahaifiya. Wannan sai ka nemi izini. Tazkiruhuma billah da'iman. Kullun zancen da zaka yi da mahaifinka yana daga cikin haƙƙi ka rinka tuna masa Allah. Baba Allah ne ya ce ai kaza, Allah ne ya ce kaza, Allah ne ya ce maka, ko ka masa ihsani ka ce ai Allah ne ya ce sai mun yi. Shi ya san Allah kake biyan mu. Ba wai kawai ka yi ihsanin ba ne kawai, ka rinka tunatar da shi Allah. Idan kai masa na san zai gode, zai yi addu'a, ka ce baba ai haka Allah ya dora mu. Lokaci ya karatu? Ka san ni wannan ba na gane irin lissafin ku na bokon nan. Sai a sa ɗaya a sa bakwai, ni na zan tsaya mana sai je ne ce maka 17. Amma lissafin ku na nan ko ƙarfe 5 ya wuce. To ba za mu yi sallah a nan ba ko? Za mu tafi gida. To ala ayyati halin, abubuwan da muka sa za mu yi magana a kansu gaskiya mun dai kusan cin rabi to muna gani, amma da sauransu da yawa. Amma akwai abin da ban sa shi a ciki ba kuma ina son in yi magana da shi dan wannan lokacin za mu cika ce da shi. Matasa, ina yi muku wasiya da abubuwa guda uku. Idan kana da littafi ka rubuta su, za su taimake ka, kuma za ka iya riƙe su, ka riƙe su. Ina maka wasiya da wannan. A wancan zuwan da na yi na faɗe su. Ka kula da addini. Babu inda za ka iya gamuwa da Allah lafiya kuma kai mutunci sai ka riƙe addini. Addini ya hana shan ƙwaya, ya hana shaye-shaye, ya hana rasar kunya, ya hana rashin mutunci, ya hana duk munanan abubuwa. Idan kai riko da shi sai ka zama abun so a cikin al'umma. Matasa, ku kula da ilimi. Na biyu kenan, ku kula da ilimi na zamani da na addini. Duniyar nan ba ta ci gaba sai da waɗannan. Ka daina damuwa da sai kayi, don na ji sarar ku kenan. Wani yana cikin mota a lulluɓe Da bakar jib ɗinsa ba ka ganinsa yana ciki, kana kuma bin motar a baya kana cewa sai yayi. Wallahi yayi kuma an gani, kai ne baka yi komai ba. Yayi. Dan inda bai yi ba ban iya hawa wannan matsayin. Wa bil ilmi tartaqi, da ilimi zaka samu ɗaukaka, da ilimi ne zaka gamu da Allah lafiya. Ku riƙe ilimi, ku daina wasa da shi, domin wasu ku ga makaranti nan ba za su yi ba, ga malaman nan ba za su je ajin ba, ga malamai nan na addini a garuruwan ku ba za ku ɗauki littafi ku je ku yi karatu. Wannan abin da kuka ɗauka ma kanku ci baya ne, ba zai kai ku ko ina ba. Wannan yankin naku sai an zo ana neman wa za a ba wa mukami, in ba ku karatu ba babu shi. Sai an zo ana son wani matsayi, tunda baka da wakilci, kana ji kana kallon abin zai tashi daga yankinka. Ko ku tsaya ku yi karatu, ku kwata ma kanku yanci, ko kuma ku ƙi, ku zamanto ba ku da kima, ba ku da daraja. Abu na uku, ku kula da sana'a. Sana'a tana haɗa ka da babban mutum wanda ya fi ƙarfin namban wayar ka ta shiga wayarsa, amma saboda sana'ar ka za ta shiga. Ya fi ƙarfin ka shiga motarsa, amma sana'arsa za ta sa ya ɗauke ka a mota ya maka ka je ka masa aiki. Sana'arka ya fi ƙarfin ka shiga gidansa, amma sana'arka za ta iya kai ka har ɗakin matarsa. Da sana'a ake kama mutane, da addini ake shiryawa da Allah, da ilimi ake cin duniya. Shi ne gaskiyar magana da zan gaya muku. Ni ba kowa ba ne, ba kowa ba ne, kuma ba ɗan kowa ba ne. Amma karatu ya haɗa ni da mutanen da ba na tsammani. Shi ya haɗa ni da wasu mutane, amma ni ba kowa ba ne kuma ba ɗan kowa ba ne. Amma karatun ya haɗa ni da wasu mutane. Saboda haka ka tsaya kai ilimin, ku tsaya matasa, ku tsaya kuma ku riƙe addini, ku tsaya da sana'o'inku. Na yi sana'a iri daban-daban wadda kai wataƙila kana nan ba kai ba. Daga cikin sana'ata akwai kwankila. Ka san kwankila ko? Na? To ba ga matsalar ba. Kwankila shine itacen sayarwa a jeji, ka je ka yi itacen sayarwa ka zo ka kasa a gari. Shi ake kira kwankila. Na yi wannan. Yanzu za ka ga in na tashi watakila wata jeep ce za ta fito, mota. Watakila ina da suka ce malam kenan. Ai baka san ni ba ne ai. Maganar gaskiya nake gaya muku. Baka san tarihi na ba, baka san ya ake ba. Ni dan garuwa ne, na yi garuwa. Na yi tallar ruwa a butar ƙasa a gwangwani. Na sai da karmami, tattakar gyaɗa, harawa, duk wannan na yi. Na zo na shiga ɗinki, irin wannan hular da kake gani ba san iya irin wannan na ɗinka ba. Duka na yi. Yanzu ko ina so in yi su ba zan yi ba. Yanzu ko na fara ma mutane za su ce mun kai, ka bari muna da kaza, muna da kaza, muna da aiki a wuri kaza, ka zo. To wannan shine abin da nake so in nuna muku. Na ba da misali da kaina ne, ba dan ina fito maka da kaina ba, sai dai ina gaya maka abu ukun nan in ka riƙe su, Allah kaɗai ya san inda zaka je. Na ƙarshe, ƙwaya ta lalata mana ƴaƴanmu matasa.
Ko da na yi magana a rediyo da masu tsaro, masu zanzaro, jami'an tsaro sun san inda ake sai da ƙwaya, sun san masu sai da ƙwaya, sun san masu lalata 'ya'yanmu. Wasu ma inyamurai ne daga kudanci suka fito, suka zo nan suka kafa, suke ba da kamashin suna lalata 'ya'yanmu. Ka nisanci shan ƙwaya. Hankali bai da sayis ɗin da ake sayar da shi a kasuwa. Idan ya riga ya tabu ya tabu. Da kimiyya da masu ƙere-ƙeren duniya da duk masu abin nan, har yanzu ba a ƙera hankali ba. Balle a ce idan ya tabu a zo a duba naka namba nawa ne, 001 ne ko 002, nambar hankalinka, sai a zo a cire wancan tun da ya tabu a saka maka wannan, sai dai ka samu mota ita ce ke da 00 kaza kuma akwai ana yana nan, amma kai naka hankalin in ya tabu da wuya. Dan me za ka lalata abin da ya fi komai daraja a jikin ɗan adam? Da hankali muka wajabta farillai, da hankali muka yi bayanin nafiloli, da hankali ake iya gane mai amfani, da hankali ake iya gane mai cutarwa, da hankali aka san babba, da hankali aka san yaro, da hankali duniya take tafiya. Ta ya za a yi ka sha masa ƙwaya ya lalace kuma ka ce za ka yi amfani? Ba zai yiwu ba. Da haka ka sa kanka cikin bala'i da fitina. Dan Allah matasa, muna roƙon ku ku yi watsi da irin wannan hanyar, ku yi watsi da ita. Ba hanya ce ta rayuwa ko ba hanya ce ta jin daɗi ba. Kuma duk haram, duk inda ka ga haram, to ba ta ba da kwanciyar hankali. Haram, halal ce take ba da kwanciyar hankali. Idan kana son ka yi zina, ka samu ‘yar mutane, to buya za ka yi, saboda ba za ta baka kwanciyar hankali ba. In kana so ka yi fyaɗe, to sai ka yi leƙe. In kana son ka yi sata, sai ka duba kudu, ka duba arewa, ka duba gabas, ka duba yamma, ka leƙa ko'ina ba kowa. Idan ka ɗauko kayan sayarwanka kuma har lasafika kake cewa a zo a saya, ba ruwanka da kudu, ba ruwanka da arewa, saboda halal ne. Wanda yake son ya sata sai dare yayi ya fita, wanda yake neman halal in dare yayi rufewa yake je kwanta, saboda a nan kwanciyar hankali yake. Zina ba haramun ba ta barin ka da kwanciyar hankali, kullum tana tayar maka da hankali. Ko zina kai in ka sha ba a ganka ba, to za ka yi tunanin kuma ko ta samu ciki akwai musifa da za ta biyo baya. Za a je a nemo ka, a nemo babanka kuma. Saboda jin daɗin minti ɗan kaɗan, zina ta jawo maka bala'i. A liƙa maka ɗan in ta haihu, a kalle ka mutumin banza, ka saka danginka cikin damuwa, ka saka kanka cikin damuwa, ka saka ƴan matar ita ma cikin damuwa, al'umma gaba ɗaya ka sa mata damuwa saboda jin daɗin minti 10 ka jawo wannan musifa. Haram. Ma a tsammanin ka yanzu dan ka turo iyaye sun zo sun samu uban wata yarinya sun ce wani ne yake son ta da aure, muna neman izini. Tsammanin ka ba a san me za ka yi ba ne? Ai an sani, har ubanta ya san duk abin da za ka yi, amma ya ɗauka ya baka je ka yi saboda halal ce. Kuma in kun haihu ma a kawo maka gari daro guda da kwalbar manja da sauransu duka a ta kawo maka gara. Kuma an san abin da kai, mazinaci zai yi wannan? Haram ce, musiba za ta jawo maka, wannan kuma addu'a za ta jawo maka. Ka yi halal. Ka dai gane magana ko? Da kai nake magana, ka dai gane maganar. Ka dai gane ko? To dan Allah dan Annabi ku tsaya ku yi aiki. Na gode da sauraro na da aka yi. Muna fatan Allah shi albarka. Allah ya tsare ku ya sanya mu wannan gari albarka da jihar mu Allah ya mata albarka. Iyayen mu iyayen ƙasa muna roƙon Allah ya musu jagora. Allah ya kama hannayensu ya taimake su ya musu jagora. Fitintunu da muke fuskanta muna roƙon Allah Ubangiji ya yaye mana. Wannan tsada da sauran abubuwa da suka damu al'umma muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Ubangiji ya Allah muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki.
Allah, muna roƙonka ya Allah, ka kawo ma ƙasar nan mafita, ka kawo mata sauƙi. Ubangiji, matasan mu kai riko da kwakwalen su zuwa ga abin da zai musu amfani duniyar su da lahirar su ya Allah. Allah ka sa idan mutuwar mu ta zo mu cika da imani, ka ji kan iyayen mu da malaman mu da mamatan mu, kai musu rahama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, saurari Dr. Shamsiya